Abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai wanda yake bashi da abokin tarayya. Ya buɗe mana kofofi na samun rahamarsa ga dukkan masu da'a, sannan ya buɗe kofofi ga waɗanda suke neman tuba zuwa gare shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne wanda muka fi ƙauna cikin dukkan bayi. Annabi wanda ya isar da wannan sako na Allah, ya shiryar da wannan al'umma ya zuwa ga tafarki na samun izza da tamkini a bayan ƙasa. Allah ya tsira da aminci ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, ina yau kaina da ku baki ɗaya wasiya da takawa da tsoron Allah da biyayya ga umarnin Allah da nesantar abin da Allah ya hane mu. Sannan mu sani rayuwar duniya kamar wani zango ne da mutum yake tafiya a cikinsa. Mamar hanya ce ta wucewa wanda bawa yake tafiya, a ƙarshe kuma zai tike zuwa ga tsayuwa a gaban Ubangiji sa ranar alkiyama. Saboda haka mu sani cewa a rayuwar duniya dukan wata dama da muka samu a lokuta masu albarka na alkhairai, mu yi ƙoƙari mu ribaci irin waɗannan damammaki. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa yana kawo mana wasu lokuta masu albarka waɗanda yake nanninka lada ga masu da'a, yake yafe zunubai ga masu tuba. Waɗannan mawasimul khair, lokuta na alkhairi, ni'imomi ne ba kaɗan ba gare mu. Duba da yanayin tsawon rayuwa da Allah ya yi mana a wannan zamani, a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da shekara 100 Allah ya baka, ko fiye da 100, a ce kai 120 ko da 50, in ka duba ai ba su da yawa. Duba da al'ummomi na baya, Allah yana ba su shekara 1000 da fiye da haka. To a waɗannan shekaru ‘yan kaɗan da ba su da yawa, idan ka ribaci irin waɗannan lokuta masu albarka, sai ka ga rayuwar taka shekarun ba yawa, amma albarkar da yawa a cikinsu. Sai an tashi alkiyama, sai ka ga littafin ka cike da ayyuka masu yawa, ayyuka masu nauyi wanda za ka sha mamaki, ka ce yaushe ne wannan aikin? A'a, ai ka tsaya ne ka ribaci damammakin da Allah ya baka, baka yi sakaci ba. Irin wannan lokuta masu albarka, duk lokacin da suka zo, in kai aiki na gari a cikinsu, ka dage, to kamar kana ƙara wa kanka adadi na kwanaki, ko da shekarunka ba su yawa ba, amma albarkar sai su ninka adadin shekarunka. Shi yasa bai kamata mutum ya yi sakaci ba in ya samu irin wannan damammaki, in ya samu wannan dama ta rayuwa a lokuta masu albarka, ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari ya ribaci irin waɗannan lokuta da bautawa Allah da yawan ɗa'a da yin ayyukan alkhairi, saboda in aka tashi alkiyama ya ga littafin sa cike da ayyuka nagari, cike da lada mai yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya hore mu da girmama alamomi na addininsa, domin ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, lalle wanda yake girmama sha'air na addinin Allah, alamomi na addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan alama ce cewa akwai takawa a cikin zuciyarsa. Sha'airullah su ne alamomi na addinin Allah wanda Allah ya umarni a yi masa da'a da su, wanda Allah ya umarni a girmama su, a sanya su a matsayi mai girma a cikin zukata. Duk mai imani yana girmama alamomin addinin Allah, yana jin su da nauyi a cikin zuciyarsa, yana ƙaunar su. In ibada ce, yana yin ta da ƙauna da dagewa da karsashi da himma, saboda ya san Allah yana son waɗannan al'amura na addini nasa. To shi yasa mummuni Allah ya umarce shi da girmama irin wannan sha'air, alamomi na addinin Allah waɗanda suke kewaye da dukkan rayuwar mu, wanda sha'airullah ya danganci ko dai zamuna ne da Allah ya sanya musu albarka, ko dai gurabe ne da Allah ya sanya musu albarka. Misali na lokuta masu albarka su ne watanni masu alfarma da Allah ya girmama sha'aninsu, watanni guda huɗu wanda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran. Hidaya na watanni a wajen Allah su ne watanni 12 fi kitabillah, a cikin littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal ard, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watanni akwai watanni huɗu masu alfarma. Allah ya ce zalika ad-dinul Qayyim, wancananka addini ne wanda yake miƙaƙe. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, saboda haka kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan lokuta masu albarka, a cikin waɗannan watanni masu alfarma, ku girmama su, kada ku saba wa Allah a cikin su.
A cikin waɗannan watanni masu alfarma akwai wata na Dhulhijja, wata mai alfarma, wata wanda Allah ya sanya falala mai yawa a cikinsa, domin akwai nau'i nau'i na da'a da Allah ya tattara a cikin wannan wata, wanda babu wani wata cikin watannin shekara da yake kunshe da irin waɗannan ibadoji masu girma. Babu wanda yake sakaci da wannan wata sai ma abota gafala, sai waɗanda suke sun juya kai, sun kau da kai ga barin neman rabon lahira. Mu sani a cikin wannan wata na Zulhijja Allah ya sanya albarka a cikin kwanaki 10 na farkonsa. Malamai suna cewa faɗin Allah ta'ala wal fajri wa layalin ashr, rantsuwa da Allah ya da alfijir da kwanaki 10, suka ce waɗannan kwanaki 10 su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Allah ya rantsuwa saboda girman sha'aninsu, saboda albarka da ke cikin waɗannan kwanaki. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min ayyami, babu su kwanaki al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, da Allah ya fi son aiki na ƙwarai a cikin su min hadhihi ayyam, fiye da waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka yi tambaya suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi ne? Qala walal jihadu fi sabilillah, ya ce ko jihadi ne, in dai ba a waɗannan kwanaki ba ne, to ibada da aka yi waɗannan kwanaki sun fi shi falala a wajen Allah. Allah ya fi son wannan ibada. Illa rajulan kharaja bi nafsihi wa mali, sai kadai mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa ya je jihadi, falam yarja min dhalika bi shay, bai dawo da komai gida ba. To irin wannan shi kadai shine wanda za a ce aikin da yayi to lalle yayi aiki mai girma mai falala wanda Allah yake so. Waɗannan kwanaki masu albarka kwanaki ne da ya dace dukkan musulmi ya ribaci wannan falala da Allah ya sanya a cikinsu wajen yawaita ibada. Kaji dai annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya fi son aiki na gari cikin waɗannan kwanaki fiye da duk wani aiki da za a yi ba a cikinsu ba. Ma'ana ka kwatanta aiki na ƙwarai a wani wata wanda a wasu kwanaki da ba waɗannan goma ba, aiki mai girma, aiki mai falala, ka yi tunaninsa kowane ne shi bai kai daraja aikin da za a yi a waɗannan kwana 10 ba in dai ba a cikinsa aka yi. Wannan yake nuna maka kwanaki ne masu falala, kwanaki ne waɗanda suke masu daraja. Allah yana son bawa yi aiki a cikinsu, kuma kaga duk abin da Allah yake so to ko shakka babu wannan abin yana da falala da daraja. Kuma ya ce al'amalu salih, ya ce aiki na gari, bai ayyana wani aiki ba, sai ya nuna Allah yana son bawa yi kowane irin aiki ne na gari a cikin waɗannan kwanaki. Kuma Allah yana ninka lada ga bawa, tunda Allah yana son aiki a ciki, ko shakka babu ladan da Allah zai bayar ya fi na kowane kwana, kowane aiki da zai a cikin wani wasu kwanakin da ba shi ba. Saboda haka sai mutum ya dage aiki na gari da ya shafi sallah ne, musamman jam'i kada ya wuce ka kai namiji baligi akili a cikin ainihin masallaci tare da al'umma musulmi. Yawaita zikiri, dama dai manzo Allah ya faɗa fa akthiru fi inna min at-ta'lili, manzo Allah ya ce ku yawaita hailala wa takbir da kabbara cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka zikiri yana cikin ayyuka na musamman a cikin waɗannan kwanaki 10 da mutum zai lazamta. Na farko kwana 10 farkon watan Zulhijja, sannan kuma da yin duk wani aiki na gari, zikiri ne, karatun Qur'ani ne, istighfari ne, sada zumunci ne, kowane irin aiki in dai ya shiga al'amarin salih to Allah yana son shi a waɗannan kwanaki, musamman kuma azumi. Ya zo a cikin hadisi da Imam Abu Dawud ya rawaito a littafinsa daga wani shashe na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasumu tis'a bil hijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi kwanaki 9 a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kwana na 10 kwana ranar sallah ce, saboda ka ba azumi a cikin su. Tace amma ragowar kwanakin manzon Allah yakan yi azumi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin waɗannan kwanaki. Kaga azumi yana da wata falala ta musamman, kuma musamman ranar 9 ita ce ranar Arafa, ranar da kuma azumi a cikinsa shi ma darajarsa ta musamman ce. Ya zo a cikin hadisi da Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Qatada, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yake wani mutum yake tambayar manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, ara'aita siyam yawm Arafa, ya ma'aikin Allah, me kake gani game da azumi a ranar Arafa? Sai ma'aikin Allah ya ce ahtasibu inda Allah an yukaffira as-sanata al-madiya wal baqiya, ina fata wanda yi wannan azumi Allah ya yafe masa zanubin shekara biyu, as-sana al-madiya shekarar ta gabata, Wal baqi, da wannan shekara da yake ciki. Wato azumi a ranar Arfa yana da wannan falala. Ga wannan hadisi tabbatacce, ma'aikin Allah ya faɗa, za a yafe wa mutum zunubin shekara 2. Kaga azumi aiki ne na musamman da mutum ya kamata ya lazamta cikin waɗannan kwanaki 9. Ko da baka iya su duba, ka yi abin da zaka iya dan ka samu lada. Manzo Allah yana yin azumi a cikin waɗannan kwanaki. Bare kuma ranar 9 ga Zulhijja, ranar Arafa, lalle ya kamata a ce mumuni ya dage yayi azumi a ciki. Ƴan uwana musulmi, irin waɗannan bayanai da ake na ibada, na ribatar damammaki a irin kwanaki masu falala, mu sani cewa yana da muhimmanci mu tabbatar cewa iyalanmu suna tarayya da mu a cikin irin waɗannan ayyuka, domin tasirin koyarwa ga iyalai yana da matuƙar muhimmanci. Ya zamo an koya wa iyalai sanin girman addini, an koya musu sanin girman irin waɗannan lokuta masu albarka, yadda mahaifi da mahaifiya za su yi ta'awuni, su yi taimakekeniya wajen tarbiyyar 'ya'ya, wajen koya musu irin waɗannan ibadoji a irin waɗannan kwanaki, da koya musu cewa waɗannan kwanaki kwanaki ne masu albarka, in suka wuce to mutum ya yi asarar su kenan. Saboda haka a tarbiyyantar da iyalai wajen koya musu muhimmancin riƙo da addini, muhimmancin ibada a irin waɗannan lokuta, ta yadda 'ya'ya za su taso da sanin kimar irin waɗannan alamomi na addinin Allah, da girmama su a cikin zukatansu, da kuma riƙo da su, da tsare alfarma na addinin Allah, da kuma yawan bautar Allah. Dama dai ma'aikin Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane cikin ku wanda Allah ya bashi iyalai, wanda Allah ya danka masa amana ta 'ya'ya da iyalai, to mai kiwo ne, kuma Allah ta'ala zai tambaye shi akan abin da ya bashi kiwo. Yana daga cikin haƙƙin Allah akan mu, duk wanda Allah ya bashi iyalai, cewa ya tarbiyantar da su akan yi wa Allah da'a, ya tarbiyantar da su akan ma sanin girman Allah, sanin waye Allah, cewa shine mahaliccin mu baki ɗaya, shine wanda yake dukkan wata ni'ima da muke da ita daga Allah ne, shi yayi mana wannan ni'ima din. Mu koya wa iyalan mu sani wa bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da muke da ita, Allah da ya mana wannan ni'ima. Mu san girman Allah, mu girmama shi. Mu san girman addinin Allah, mu koya wa iyalan mu sanin matsayin Allah da addinin Allah a cikin zukatansu. Sannan mu zaburar da su akan yi wa Allah da'a da nisantar abin da Allah baya so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Ya ku masu imani, ku tsare kawunan da iyalanku daga wuta, wutar da take kiranan da za a hura ta su ne annasu wal hijara, mutane da duwar wasu. Hanyar tsare kai da iyalai daga wuta shine koya musu ainihin sanin girman Allah, sanin girman addinin Allah, sanin matsayin manzon Allah, yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah biyayya, riko da addinin Allah. A koya musu wannan, sannan da kuma gargaɗi gare su gaba da sabawa Allah. Yana daga cikin mafi wato kyawun hanya da za a bi domin wannan tarbiyya din waɗannan abubuwa da zan lissafo kamar haka. Abu na farko, hanyar da za a yi wa iyalai tarbiyya akan sanin girman Allah, akan sanin girman addinin Allah, akan ƙaunar manzon Allah, akan biyayya ga manzon Allah, shine shi kanshi mai tarbiyya ya zanto ya nuna alama a zahiri ta waɗannan abubuwan da aka ambata. Wato shi mai gidan ya zamo yana ganin girman Allah, yana nisanta sabon Allah, yana lazamta yi wa Allah da'a shi kanshi tukuna, ya zama abin koyi ga iyalansa, ya zama yana ɗabbaka abin da yake faɗa, wanda wannan shine jigo a wajen tarbiyya, shine tarbiyya da buga misali. Ya zama shi kanshi mai faɗa yana yin abin da yake faɗa a yi. Wannan kamar yadda na faɗa shine asas mai tarbiyya. Dukkan wata tarbiyya ana so a ga mai faɗa ɗin shi ma yana yi. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ina gaya muku ku yi kaza, ni ma ina yi. Ina cewa ku bar kaza, ni ma ina bari. To wannan sai ya ƙarfafa shi wanda ake wa tarbiyya wajen yi. Amma yayin da kai kake faɗa amma aikin ka baka yi, to shi wanda kake koyawa sai ya ji a ransa cewa to in abu ne mai kyau dan me kai baka yi? In kana hana shi sako kana shi, to in ba kyau dan me kake yi? Kaga a nan tarbiyya ta rushe kenan. Kenan kutuwa ta farko wajen tarbiyyar iyalai akan bin abin, akan sanin girman Allah da biyayya ga Allah da nisantar abin da Allah ya hani da girmama addinin Allah da ƙaunar manzon Allah da biyayya ga manzon Allah, kai ne koyarwar, kai jagora a gani a ayyukanka. Wannan shine abu na farko wanda zai yi tasiri akan waɗanda kake wa tarbiyya.
Abu na biyu, ya wajaba kafin a koyar da su sanin girman addinin Allah, kamar yadda na faɗa, a koya musu sanin girman Allah da kiyaye alfarmar da Allah ta'ala ya sanya cikin duk abin da ya sanya alfarma. Domin kana girmama abin da Allah ya girmama ne dan ka san girman Allah. To a koya wa iyalai, a tarbiyyantar da su akan sanin girman Allah, akan sanin girman addinin Allah. Wato duk abin da Allah ya umarni a koya musu cewa abu ne da ya wajaba a yi riko da shi. Abin da Allah ya hana abu ne da ya wajaba a nisanta, a sa wannan wato tarbiyya din a cikin zukatan iyalai. Ya wajaba akan iyaye baki ɗaya sai iya ƙoƙari su koyar da 'ya'yansu san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta hanyoyin da za su karantar da iyalan, ko dai zaunar da su a riƙa yi musu karatu, ko kuma ɗaukan iyalan da zuwa da su inda ake koyar da wannan. Domin da yawa daga cikin mutane ba dole ya iya shi koya wa iyalan kai tsaye ba, to sai ya ɗauki iyalansa ya je da su masallaci, ya je da su wajen karatu inda ake karantarwa, don ya nuna musu tarbiyya, su riƙa ji bayani game da girmama Allah da girmama addinin Allah, girmama manzon Allah, girmama abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma da rataya zuciyar iyalan zuwa ga Allah. Duk abin da za a yi a ce Allah ne yake, ya koya wa iyalansa sanin cewa komai yana wajen Allah, a wajen Allah ake nema. Duk abin da ake tsoro ake gudu, a wajen Allah ake neman kariya. Duk wata buƙata a wajen Allah ake nema. Kuma ya nuna wa iyalan aikata haka, yawan addu'a da kuma yi zuwa ga Allah cikin dukkan wani hali. Ya zama wato shi mai karantarwa ya koya wa iyalan shi irin wannan aikace kamar yadda muka ambata. Abu na uku yana da muhimmanci matuƙa, nuna wa iyalai cewa fa duk wanda ya girmama addinin Allah, duk wanda ya riƙe addinin Allah da girma, to zai samu ɗaukaka. Domin Allah ya faɗa cewa fa innaha min taqwal qulub. Girmama addinin Allah yana ƙara takawa, takawa kuma tana sa bawa ya zama cikin zababbun bayan Allah, su ne waliyan Allah. Domin Allah ya ambaci waliyansa su ne waɗanda suke masu takawa, allazina amanu wa kanu yattaqun, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun. Yaya kake samun wannan daraja da wannan matsayi mai girma na walittaka wanda Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi ya ce man adali waliyan faqad adantu bil harb, wanda ya adawa da wali na zan yake shi da Allah. Ashe matsayi ne babba, ashe daraja ce mai girma. Ta yaya ake samu? Cewa Allah biyayya, sanya takawa a cikin zukatan iyalanka, nuna musu cewa bin Allah ana samun amfani shi tun a duniya kafin a je lahira. Ka koya wa iyalanka cewa biyayya da girmama addinin Allah yana da riba da amfani tun a rayuwar duniya, bare kuma an je kiyama. Su ji wannan a ransu, don wannan shi ke sa su ƙara riƙe abin da gaske. Kamar yadda kuma tsoratar da su akan cewa saɓawa Allah, tauye alfarma na sha'airullah, alamomin addinin Allah, yana jefa bawa cikin fushin Ubangiji, cikin azabar Allah. Shi yasa ma Allah ya ce fala tuzlimu fi inna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin irin waɗannan kwanaki masu alfarma. Kaga ashe daga cikin tarbiyyar da za a yi shi ne nuna musu riba da amfani na yin biyayya ga Allah da girmama addinin Allah, kuma a tsoratar da su dangane da sabawa Allah da kuma tauye daraja na addinin Allah. Na huɗu, wato bin hanyoyi na manhajiyya wajen koyarwa din, ya zama da salo-salo daban-daban, salo na kwadaitarwa da salo na tsoratarwa. Wato kada mutum ya zama yana amfani da salo iri ɗaya wajen tarbiyyar iyalansa akan wannan. Misali shine a waɗannan kwanaki da ake azumi, mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa an za a yi azumi an yi baki ɗaya, kuma ya yi ƙoƙari ya kawo abin da zai kwaɗaitar da iyalai in an yi azumi, a sha ruwa, a buɗe baki tare, a yi abubuwan da zai sa nishaɗi da karsashi a cikin zukata. Sannan kuma duk wanda ya yi laifi a nuna masa ya yi laifi, ya saɓa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen tsawatar masa da kuma wataƙila tsare shi ga barin wani amfanin da yake so. Abu salo-salo manhajiya wanda yake zai yi tasiri akan wannan tarbiyya ne. Abu na biyar, tsoratar da iyalai akan rashin bin duk wata hanya wacce take ta saba wa girmama addinin Allah. Tsoratar da iyalai wannan, domin akwai waɗanda suke su kuma yaɗa da kuma ƙoƙarin tauye addinin Allah ta hanyar isgili ga alamomi na addinin Allah. To ka nuna wa iyalanka cewa waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Duk wanda zai taɓa addinin Allah ba mutumin kirki ba ne, ba abin so ba ne, ba abin ƙauna ba ne. Duk wanda zai yi suka a cikin addinin Allah, duk wanda zai taɓa wata alama ta addinin Allah ya mata isgili, ka koya wa iyalanka cewa ba abin ƙauna ba ne shi, ba masoyi ba ne, ba abin girmamawa ba ne, ba abin ganin darajar Allah, wanda yake biyayya ga addinin Allah. Ka tarbiyyantar da iyalanka akan haka, saboda a yanzu zamani ne da aka yada abubuwa da yawa. Za a ga mutane sun shahara a cikin mutane, amma kuma suna izgili da addinin Allah, suna wasa da addinin Allah, amma duk da haka ana girmama su. Saboda me? Ba a san darajar addinin Allah. Da an sani, da irin waɗannan mutane ba samu daraja a cikin mutane. To ka nuna iyalanka cewa lalle dukkan wanda yake yana kan hanya ta taɓa addinin Allah, ta sukan addinin Allah, ta faɗar magana mara daɗi akan addinin Allah, ta yaƙar addinin Allah, ta nuna rashin ƙauna, to ba abin ƙauna ba ne. Wanda za a ƙaunata, wanda za a so, shine wanda yake girmama Allah, yake girmama addinin Allah, yake bayyana ƙauna ga addinin Allah, shine abin ƙauna. To wannan zai sa iyalanka zamo sun samu wannan tarbiyya na ƙaunar duk wanda yake ƙaunar Allah da manzansa, da ƙin duk wanda yake ƙin Allah da manzansa. Kuma wannan dama yana cikin babi na alwala wal bara, wanda ya wajen mu tarbiyyantar da iyalan mu akai. Alwala'u, ƙaunar Allah da ƙaunar wanda yake ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah da wanda yake ƙaunar manzon Allah. Albara, barranta da ƙin wanda yake ƙin Allah, da ƙin wanda yake ƙin manzon Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan wajibi ne ya zama tabbatacce a zuciyar dukkan mu'mini, kuma mu tarbiyyantar da iyalan mu akan haka. Abu na shida, tadabburi dangane da hikimomi na addinin Allah, abubuwan da Allah ya ce mu girmama, mu duba mu gani akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya shar'anta kuma ya ce mu girmama, za a ga akwai hikima. Mu yi ƙoƙarin gano hikimar da muke iya ganowa a ciki. Misali, abubuwa na addinin Allah, kamar misali a ce mu ɗauki azumi. Allah ya gaya mana hikimar da ya shar'anta azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ka nuna wa iyalanka cewa azumi ibada ce mai girma, su so azumi, su girmama azumi. In wata Ramadana ya zo, su yi haba haba, su yi suna ƙauna. Dan me? Saboda ai lokaci ne da Allah ya sanya shi domin raya takawa da tsoron Allah a cikin zukata. Akwai hikima na shar'anta azumi, saboda duk wanda yake yin azumi zai san hikima ta cewa lalle yunwa ba ta da daɗi, kishi bai da daɗi. Idan ka ji ɗan uwanka bai samu abinci ba, yana cikin kishi da yunwa, ya ci, kai ka ɗanɗana ka ji, kai kana da damar ka ci, shi bai da dama, kai ma ka ji irin abin da yake ci. Wato akwai tarbiyya mai kyau a cikin ibadojin da addinin musulunci shar'anta. Kai ƙoƙarin nuna wa iyalanka irin wannan hikimomi, domin za su ƙara girmama waɗannan ibadoji, su san cewa Allah ya shar'anta ne saboda hikima da ke cikin wannan. Kamar aikin hajji, Allah ya faɗa mana hikima da ke cikin aikin hajji gurabe da dama. Wa'adhin fi an-nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik, sai ya ce yashhadu manafi'a lahum. Allah ya ce an shar'anta aikin hajji ne dan a shaida, a halarci abin da yake mai amfani ga bayi. Aikin hajji akwai amfani a ciki, akwai alheri masu yawa. Li yashhadu manafi'a lahum, akwai amfani da Allah mai yawa a cikin aikin hajji. Sai ya ce kuma banda wannan, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma sa ambaci Allah cikin waɗannan kwanaki na aikin hajji. Kaga aikin hajji kwanaki da aka shar'anta tuna Allah, yawan ambatan Allah da kuma abubuwa na amfani da yawa da ke cikin wannan. Ana zuwa hajji da hadaya. Me yasa ake zuwa? Allah ya ce lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. An shar'anta aje da hadaya ne domin mutum ya samu takawa. Akwai hikimomi mai yawa a cikin Allah ya bayyana a cikin Qur'ani hikimomin hajji. Ka riƙa gwada wa iyalanka, ka nuna musu irin dan su san cewa ibada ce mai girma da abubuwan da ake yi na ibada a cikin aikin hajji. Zakka Allah ya shar'anta saboda mai tsarkake shi mai ba da zakkar, da tsarkake dukiyar, da tsarkake wanda ake bawa zakkar. Khudh min amwalihim sadaqa, karɓi zakka daga hannunsu. Me yasa? Allah ya faɗi hikima. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tsarki ne kuma taskiya ce gare su. Akwai hikima a cikin dukkan ibadoji. Duk abin da Allah ya ce a girmama akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima a ciki. Yi ƙoƙari ka fahimtar da iyalanka wannan, domin me? Idan sun san hikimomin da ke cikin, za su riƙa girmama abin kuma su riƙe shi hannu biyu. Dukkan ibadojin addinin musulunci za a ga akwai hikimomi masu yawa ciki. Abu na bakwai, yawaita magana akan muhimmancin irin waɗannan kwanaki masu alfarma. Duk yayin da aka samu kai a cikin al'ayyamul fadila, almawasim, wato lokuta masu albarka, to mu yawaita ambatan waɗannan lokuta saboda mutane su faɗaka. A gidajenmu mu yawaita bayanai akan waɗannan, mu gaya wa iyalanmu, to fa ga kwanaki masu alfarma sun zo, a yawaita aikin alkhairi, Mu shirya mu yi azumi, mu shirya mu yi kaza, mu sada zumunci. Yawan magana akan wannan domin me? Mutane san muhimmancin wannan, su ƙara ƙaunar irin waɗannan ainihin kwanaki, su ƙara himma wajen yi wa Allah ɗa'a a ciki. Mu yawaita magana a gidajen rediyo, a gidajen ainihin irin taron lakcoci da wajajen karatu, a yawaita tunatar da mutane saboda me? Girmama abin da Allah ya ce mu girmama. Wannan yana da tasiri a cikin zukata. Abu na tara, ƙoƙarin mu kanmu mu sanya zuciyarmu ta zamo ta ta'allaka da irin waɗannan kwanaki. Muna halartu cewa ga lokaci kaza fa ya kusa zuwa, dan mu ƙara himma, mu ƙara jin ƙauna na zuwan wannan lokaci. Kaga yanzu waɗannan kwanaki masu albarka, rana ita yau muna cikin su, abin da ya rage yan kwanaki ne za mu shiga watan Zulhijja. To mu riƙa shauƙi da ainihin kwaɗayi na samun wannan damar, roƙon Allah ya tsawaita mana rai, roƙon Allah ya ba mu iko mu gani, kamar lokuta na azumi, kamar lokuta na ibadoji, mu riƙa sanya ragba, mu sanya a cikin zuciyarmu ta zamo ta kwaɗaitu zuwa ga irin waɗannan. Wannan zai sa yayi tasiri a rayuwarmu kuma yayi tasiri a cikin iyalanmu, domin duk abin da muke da tasiri a kai to zai yi koma kan iyalanmu. Duk abin da iyalanmu suka mana yi, shi za su yi riƙa tasirantuwa da shi. Kowa ya sani shugaba a gida shine mai gidan, uwar gidan, duk abin da ƴaƴa suka tashi ga ana a gidan shine za su aikata su ma. To su ga tasirin abin a rayuwarmu dan sai yayi tasiri su ma a rayuwarsu. Sannan kuma haɗa kai baki ɗaya wajen ganin cewa mun ba da kariya ga addinin Allah. Mu nuna wa iyalanmu cewa wajibi ne duk abin da Allah ya girmama kada mu ƙyale wani ya taɓa su. Mu yi iya abin da za mu yi, mu ba da ranmu da jininmu da dukiyarmu, duk abin da yake mai tsada wajen ba wa addinin Allah kariya, wajen ba wa sha'airullah addinin Allah kariya. Kada mu bari a taɓa alfarma ta addinin Allah. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta faɗa cikin hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, tace ma kuyyira Rasulullah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa ba shi zaɓi ba baina amraini, tsakanin abubuwa guda biyu, illa ikhtara aisara, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Tace ma lam yakun ithman, in dai ba sabo ba ne. Fa in kana ithman, in sabo ne, kana ab'ada an-nas min ma'aikin Allah shine mafi nesa ga sabon Allah. Tace wallahi, Nana Aisha tace na rantse da Allah, man takama Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukar fansa ba. Man takama Rasulullah li nafsi, ga kansa, fi shay'in yuta ilayhi qad, wai dan an yi masa ba daidai ba, da dai bai taba ramawa ya ɗau fansa ba. Tace illa an tuntahaka hurmat, sai dai in aka keta alfarma addinin Allah, fayantaqim biha lillah, to sai ya ɗauki fansa saboda Allah baya ƙyale a taba addinin Allah. Ka nuna iyalanka wannan cewa ba a kyalewa, duk wanda ya taba addinin Allah ba za a ƙyale shi. Zaka nuna fushinka, zaka nuna matakai na amru bil ma'ruf da manzo Allah ya ga mana, mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Mafi kankanta ka ki abin a zuciyar duk wanda yake taba sha'airullah, ka nuna ki gare shi. Wanda shine mafi kankanta na ainihin inkari. Saboda haka mu ba da kariya ga addinin Allah, mu koya wa iyalanmu cewa wajibi ne aka taba addinin Allah to lalle mu tsaya mu ba da kariya da duk abin da muka mallaka. Abu na ƙarshe shine yada sakafa ta ladabi, wato girmama irin waɗannan kwanaki. Yanzu misali mutane zaka ga ba sa jin wani cewa lokuta masu alfarma ake ci. Normal yadda suke rayuwa a kullum haka suke rayuwa, ko da kwanakin su. Dan me? Saboda ba samu wannan sakafa da tarbiyya ta cewa sun gani a lokuta masu alfarma mutane yanayinsu ya canza, yawan sadaka, yawan ibada, haƙuri, kyautatawa. Yanzu misali in ka je kasuwa, kai ka taɓa jin wani ɗan kasuwa ya gaya maka saboda azumi ne ya kafe ya ce ya rage farashi? Ina yake anan? Ana yi? Sai dai wanda ba musulmi ba, su kan suna yi. Domin mun sa a ƙarshen shekara watan 12 na nasara za mu yi ta gani suna tallata cewa ana yin abin nan mai ake cewa ana bonus, ana yin rage farashi, ana wane ne. Amma mu musulmi kun taɓa jin da azumi ko da wasu kwanaki namu na musamman a ce 'yan kasuwa suna yaɗa mun rage farashi, mun yi kaza, mun yi kaza, saboda yaɗa sakafa da nuna cewa lokuta ne. Kai mu kanmu ma a gidajenmu muna canja yanayi aka zo da nan kwanaki, mu riƙa kwadaitar da iyalanmu wajen kawo abinci na daban, wajen yin kaza, ba wanda yake yi. To wannan ɗabi'ar ya kamata mu koyar da kanmu. Lokutan masu alfarma mu yi ƙoƙarin yaɗa sakafa na cewa lokuta ne na kyautata wa juna. Mu koyi wannan ladabi na da girmama irin waɗannan kwanaki, rage sabon Allah, ko da mutum yana sabon Allah ya takaita ga barin sabon Allah cikin waɗannan kwanaki.
Domin yana nuna alamar girma waɗannan kwanaki. Da kuma yin abubuwan da zai sa mutane su faɗaka a cikin wannan kwanaki domin ƙara biyayya ga Allah da kuma nisantar abin da Allah ya hana. ‘Yan uwana musulmi, a ƙarshe waɗannan kwanaki masu albarka masu zuwa ya kamata mu himmatu wajen yi wa Allah ɗa'a a ciki, sannan mu yawaita addu'a, domin duk lokaci mai alfarma da guri mai alfarma, to addu'a a cikinsa tana da muhimmanci. Mu yawaita addu'a musamman ga wannan ƙasa ta Najeriya. Halin take ciki, ga wanda ya sani, hali ne na damuwa ƙwarai da gaske. Har yanzu da muke magana, lalacewar da ake a Najeriya ba alamar canji, ba alamar komawa da baya, sai ma ƙara gaba. Tarbiyya ta tsoron Allah har yanzu game da shugabannin Najeriya yi karanci, kamar yadda kuke gani. A wannan satin da ya wuce, jaridar Daily Trust ta buga cewa 'yan majalisa sun shigar da ainihin a cikin budget na wannan shekarar da shi wannan shugaba ya gabatar ayyuka 11,200 da wani abu na ƙarya, wanda kuɗinsu ya kai tiriliyan 6 da ɗoriya, na ƙarya kawai daga majalisa. Ma'ana an yi budget sai a shigar da wasu ayyuka, saboda kuɗin ya zo sai a ware na sata ne wannan. Kuma ba wani kunya, ba tsoron Allah. Wannan kuma tun da aka ba da siyasar abin nan ake yin wannan aiki, dan ma dai yanzu ana yaɗawa. To yanzu irin waɗannan mutanen da har yanzu suna kan bakarsu cewa idan an yi budget za su shigar da abin da yake na ƙarya tiriliyan 6. Dan me? Dan su banda fa ayyukan da su ake yi daban-daban daban, suke ɗiban kuɗaɗe daban-daban. Wannan wani abu ne na musamman, duk shekarar da za a yi budget sai an yi rigima akan wannan budget ɗin, shine shigar da zamba a ciki. Wasu 'yan majalisa za a haɗa baki sai a shigar da ayyukan ƙarya, a ƙarshe kuɗin in an fito da su sai kuma abu ana ainihin suna yankewa suna ɗebewa kuɗin al'umma, tare da talaucin da ake ciki, tare da rashin abin buƙatar rayuwa da ake ciki. Amma har yanzu 'yan siyasa suna nan akan bakarsu, kuma su ne gobe za su zo su kuma ce a zaɓe su dai, kuma su ne za a zaɓe su. To wa za a zaɓa ba su ba? Wa kake da shi? Kana da wani wayan ba su ba? To babu abin da zai ba mu ya kuɓutar da mu daga hannun waɗannan mutane sai Allah. Wallahi ba mu da wata dabara, ba mu da wata dabara. Duk inda zaka kewaya su ɗin ne. In yau sun canza jam'iyya, wannan su ne jiya a can, gobe kuma za su iya komawa. Ba wani mutum ne daban ba. Babu wanda zai tsamar da wannan mu Najeriya da wannan musiba ta lalacin shugabanci sai Allah kaɗai. Wallahi mu koma ga Allah, mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na gari masu kishi. Duk duniya an ci gaba, amma mu kullum ci baya muke. Kuna jin dai bayanin ainihin wato abin nan IMF, rahoton cewa za a ci gaba da ƙara talauci a Najeriya a wannan shekaru masu zuwa. Talauci ƙaruwa zai yi, ba ci baya ba da shaida, saboda mai ba mu da shugabanci na gari, kuma ɗabi'an mu da halayen mu ma har yanzu mun ki gyarawa. Domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi sai mun koma ga Allah, shine zai tsamar da mu, ya cece mu daga wannan musiba ta rashin shugabanci na gari, wanda kuma yi backfiring ya sa muka zama cikin masiba, cikin talauci, cikin kasawa, cikin lalacewa. Ya kamata mu yawaita addu'a duk lokacin da muka samu dama. Ni addu'a ga ƙasar, dan kana da 'ya'ya, kana da ƴan uwa, in abu yayi kyau kowa zai amfana, in kuma ya ci gaba da lalacewa kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Masifu ƙaruwa su, kuna ji dai hare-hare a Borno sun dawo, banda masifar da ke faruwa a Sokoto, Katsina, da har yanzu yana muna buƙatar addu'a. Muna buƙatar addu'a, mu tsaya mu yi addu'a tsakaninmu da Allah. Allah ya kama na canji na gari, Allah ya kama na canji na gari, Allah ya kama na canji na gari. Mu yi addu'a tsakaninmu da Allah, mu nuna lalle bukatuwa zuwa ga Allah, cewa Allah da gaske muke muna son canji, amma mu fara gyara kawunan mu. Mu fara gyara kawunan mu, sai Allah ya gyara mana. Mu yi addu'a ga iyayenmu da suka rasu, Allah ya yafe musu. Mu yi addu'a ga malamanmu, Allah ya yafe musu. Mu yi addu'a Allah ya ba mu damuna mai albarka. Mu yi addu'a dukkan alkhairai Allah ya ba mu, dukkan sharri Allah ya tsare mu. Mu yi addu'a Allah ya shirya mana da matasa. Masifu da suke fuskantar mu na daba da shaye-shaye, yaduwar kayan ƙwaya, mu yi addu'a Allah ya ainihin raba mu da irin waɗannan masifu. Addu'a tana da tasiri. Sannan mu yawaita ayyukan alkhairi. Mu iya ƙoƙari mu sani cewa duniya ba mun faɗi cewa mamar hanya ce ta wucewa. Yau ko gobe za a ce babu kai, kuma in ka tafi ka tafi kenan, magana ta ƙare. Mu tsaya mu ribaci damar da Allah ya ba mu. Allah ya ba mu aro na rayuwa. Mun riski wasu kwanaki masu albarka. Mu ji aron mu cewa wataƙila waɗannan kwanaki ba za mu maimaita su ba. Mu dage wajen yi wa Allah ɗa'a, wajen tuba, wajen yawaita istighfari, wajen yawan biyayya, wajen yawaita gyara halayen mu. Ɗora iyalanmu akan tafarki madaidaici.
Mu taho da 'ya'yanmu masallaci, matanmu mu nuna musu muhimmancin sallah da ainihin riko da ibada, abubuwan da za su samu ɗaukakar imani. Allah ta'ala ya kalli mu kallo na rahama. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.